بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri mai albarka, shirin duniyan yara da matasa, shirin da Sunna TV ke kawo muku, ni Hauwa Sa'id nake gabatarwa. Wannan shiri ne wanda aka shirya shi musamman don farfaɗo da tarbiyyar yara da matasa. Har ila yau shiri ne wanda yake iya zuwa muku ta fiskoki daban-daban. Wani lokaci za mu zo da manyan matasa, wani lokaci madaidaita ne, wani lokaci kuma yara ƙanana. To alhamdulillahi, yau muna tare da teenagers waɗanda za su ba mu nasu gudunmawan domin farfaɗo da tarbiyyar yara da matasa, inda za mu tattauna akan social media. Ba tare da ɓata lokaci ba, kowanne daga cikinsu za ta gabatar da kanta. Zan fara da ke, malama, bismillah.
Hajara Abubakar Adam.
Umaima Buhari Auditor.
Zainab Muhammad Baba.
Fatima Habib Adam.
Safina Isa.
To masha Allah. Muna yi muku godiya da amsa wannan kira da kuka yi. Allah ya sa mu amfana da abin da za a tattauna. Kamar yadda na faɗa a farko, abin da za mu tattauna shine akan social media. Advantages ɗin shi da disadvantages ɗin shi, za mu yi weighing mu gani wanne ne ya rinjayi wani. Kasancewarsu dukansu mata ne, kuma mun san yadda yanzu abubuwa suka kasance a social media, yadda yawanci ake ta cewa mata su suka fi yawa a social media, kuma abubuwan da suke sawa na ɓatanci shi ya fi yawa a social media. Za mu fara da ke, Hajara. Social media ɗin nan, ko kuma in ce kafafen sadarwa, ko kafafen sadarwa, menene shi?
So za a iya ce social media hanya ne ta sadar da zumunta, amma kuma wayansu mutane sun ɗauke shi hanya ne na da za su yaɗa wani abu mara kyau haka.
To, malama Umaima ko? Umaima, haka kika ɗauke shi? Menene social media a wurinki? Ko in ce kafafen sada zumunta?
Social media dai wani abu ne wanda yake sada zumunta da mutane wanda ma ka jima baka haɗu da su ba, ta hanyar shi mutum kike sada zumunta da 'yan uwan shi musulmai.
Musulmai ne kaɗai ke amfani da shi?
Har da Christians ma suna amfani da shi.
To, malama Zainab ko? Malama Zainab, menene social media a wurinki?
Social media ne guri ne na yaɗa zumunta da mutanen kirki dai da mutanen banza da ake haɗuwa a yi a wasu dai irin sun jima ba su haɗun nan ba, ana haɗuwa ta social media.
Banza.
To da sauransu dai.
Masha Allah. To malama, social media suna da yawa. Wa'anne da wa'anne kika sani ke?
Yanzu social media zai iya yiwuwa ƙawanki kun yi kusan shekaru.
Wa'anne kika sani?
Wa social media?
Wani kafa kika sani?
Kin ga akwai IG, akwai WhatsApp.
Instagram kenan.
Yawa, akwai Facebook.
Kin ji su IG ma suke cewa, ba sa cewa Instagram.
Akwai Facebook, akwai TikTok, akwai YouTube dai da sauransu dai. Kowa ko business ɗinki ko business ɗinka da aka iya yaɗawa a cikinsu.
Masha Allah. To ke wanne kike yi?
Ina WhatsApp, ina Facebook, ina IG.
Guda uku kenan.
Eh.
Masha Allah. Ke fa malama, ke wanne kika sani?
Ni na san Instagram, TikTok, Facebook, WhatsApp.
Wanne da wanne kike yi to?
Ina yin duka.
Duka kike yi? Da IG ɗin naki da Facebook ɗin da WhatsApp da TikTok duka kuna yi, kina yi. Masha Allah. Lallai waɗannan abubuwa ba ƙaramin kuɗi suke samu a wurin kuma na ji an ce TikTok yana cin data sosai.
Ina cin data sosai duka.
Da Instagram. Masha Allah. To yanzu ke a ganin ki, malama Hajara, a ganin ki menene amfanin social media ɗin nan? Ko kuma in ce menene advantages ɗin shi?
Social media yana da amfani sosai, yana da amfani ta wuri da yawa da yawa.
Kamar yanzu irin wanda kuka yi primary school haka ta social media, yanzu kin kai kamar kina SS3 haka, tun childish friend naki kamar kun rabu a primary 2 haka, za ku tana wani gari, kina wani gari, za ta iya tura lambar ta ce ai a ba wa wance, ki kira ta ku fara waya haka, kuna chatting through WhatsApp haka, kuna yada, kuna sada zumunta dai. To yana da
Amfanin shi na ɗaya kenan, sada zumunci ko?
Yana sada zumunci.
To, Malama Umaima, ke kuma menene amfanin shi a wurinki?
Yana amfani ta gurin business ma.
Masha Allah. Musamman mata ko za su iya amfani da shi su yi business a cikin gida. Malama Zainab.
Eh, yana amfani ta wajen sada zumunta. Wasu za ki ga ba su ma san juna ba, amma sun haɗu ta sanadiyyarsa.
Har alaƙan aure na ga ana haɗawa.
Sosai ma, haka ne.
Ta ce sosai ma. Masha Allah. To, Malama Kefa, menene ma sunan? Na manta, Fatima.
Fatima.
Menene amfanin shi a ganinki?
Social media dai yanzu kaman ni da ƙawana mun kusan shekara 2 ba mu haɗu ba.
Sada zumuntan ne, kar a yi repeating abin da wata ta faɗa.
Sada zumunta yanzu kaman kina wani ƙasa, kaman kina irin country ɗin nan, wata tana Nigeria, da ku iya sada zumunta da ke da ita da ku.
Still dai sada zumunta. Kefa, menene amfanin shi? Ke da kike yin duka ma.
Yana da amfani da yawa kamar yadda suka faɗa, sun ƙirgo wasu a cikinsu. So akwai amfanin shi na ilimi. Za ka iya amfani da shi don ka ƙaru da abubuwa.
Masha Allah.
Akwai groups na Islamic, akwai kuma na boko ma duka wanda za ka iya ƙaruwa da su.
Masha Allah. Ta ce za a iya, sun lissafo mana amfanin shi, akwai sada zumunci, akwai business, akwai kuma karatu, ƙara ilimi ko da menene ma? Da Akwai abin da Zainab ta ce.
Business.
Alaƙa dai haka.
A haɗa duka da ya sa, ok, alaƙan da ma baka san mutum ba, bai san ka ba, za ku iya gina alaƙa har auratayya ana yi a social media.
Baka san shi ba, bai san ka ba.
To wayannan amfanin su kenan, kuma wayannan duka positive amfani ne wanda zai sa al'umma su ci gaba, musamman ɓangaren sada zumunta ɗin nan da yanzu abubuwa sun yi wahala, duniya ta ƙara faɗi, mutane sun babbar ƙasashensu da jihohinsu da wurarensu sun je wurare masu nisa, wanda idan ka ce za ka kai musu ziyara kamar yadda da ana tare anguwa ɗaya gida ɗaya zai yi wuya. Kin ga zai zama abu mai amfani kenan ta inda za ka ɗauki waya kawai ka yi ma mutum waya kuma ka sada zumunta kuma ka samu lada. Za ka iya chatting da mutum, salam, yaya kuke da sauransu, a gaisa a samu lada. Duka wannan positive influence ne na social media. Haka kuma maganan business ɗin, musamman mu mata is to our advantage. A gida, daga gida za ki iya yin businesses ɗinki, kina saye kina sayarwa, kamar yadda yanzu nake ganin yawancin status ɗin mata za ki ga hotuna ne na takalma, jakankuna na business ne.
Yawanci na business ne, Kaya duk dai.
To duka wannan ci gaba ne gaskiya idan mutum zai yi shi da gaske kuma tsakani da Allah. To alhamdulillahi, mun gode wa Allah da wannan ci gaba da ya kawo mana. To duk abin da ake da shi ko kuma duk abin da ke akwai, za ki ga yana da ɓangaren shi na kyau, yana da kuma ɓangaren shi da ba shi da kyau. Malama Fatima, za ki iya gaya mana menene disadvantages na social media?
Disadvantage in social media, yanzu kamar da iya yin post. Wata za ta yi post saboda ta samu followers kamar a TikTok. Ke ƙawanta ba kya yi. To he ki ji sha'awan yi, ki ce a dan yi ai wannan kaman wayewa ne kaza kaza. Kuma alhalin ba wayewa ba ne. Sai aurenta ya zo a ce ai an ganta a social media tana ta tiƙarwa. Kuma wannan abun bai kamata ba, kuma a zo a ɓata suna har da na iyaye.
To masha Allah. Malama ke kuma menene ma sunan? Safiya. Malama Sakina?
Safina.
Safina. To Safina, menene kike ganin disadvantages in social media?
Advantages na social media su ma suna da yawa. Na farko akwai yana hana karatu, yana saka 'yan makaranta karatu, yana hana su gaskiya, saboda da akwai waya a hannun shi, in ya ce ma zai haɗa da karatu abun baya yiwuwa.
Yana hana 'yan makaranta karatu ko? Haka ne.
Da kuma masu, kamar ta faɗa, masu yin videos na rawa a TikTok hakan nan, da muke gani kawai don su burge, ko kuma kamar ta faɗa, don ƙawarki ta yi ke ma ki ce za ki yi.
Zaki yi.
Kuma videos ɗin Ba fa kin yi posting nasu ne, akwai wanda suke saving, akwai wanda suke forwarding, ba zai gogu ba, wanda ko nan gaba kin zo kin haihu, yaran ki za su kalla, ko kuma kamar yanzu za ki ga kin mutu, yawari yarinya ta rasu, videos ɗin kuma da ake sa, gashi dai an saka "rest in peace" a jikin hotuna, amma videos na rawa ne wannan. Ga shi ma
duk wannan ai shine opposite in sadaqatul jariya. Allah ya rufa asiri. To, malama, ba Umaima ba. Eh, Hajara. Ke kuma menene kike ganin disadvantages in social media?
So yana da disadvantages da yawa. Kamar yanzu wani yana social media, wata tana social media. Sun haɗu through social media. Ya gan irin post ɗinta, ya mata comment, har ya kai ga sai exchanging numbers. To sun zo kuma sun fara haɗuwa. Suna haɗuwa, suna haɗuwa, "Zo ki raka ni wani guri." Ya je ya kai ta wani guri mara kyau, ya koya mata bad habits. So gaskiya wannan ma disadvantage ne.
Masha Allah.
Yana faruwa.
Malama Umaima.
Suna da yawa disadvantage ɗinsu. Daga ciki akwai wata ne ta yi posting na abin batsa, sai maza su gani su ce mata suna son ta, alhalin ba son ta suke yi na ainihi ba, kawai just suna son ta ne akan abin banza, ta yi following ɗinsu.
Masha Allah. Masha Allah. To, Malama Zainab, menene disadvantages in social media?
Disadvantage ɗin shi shine, a yanzu misali wata kamar in ta ɗau wayan ta fara ta hau, ko misali tana Facebook ne ko WhatsApp, an ta misali ta ɗaura abinci, ana cewa ta zo ta sauke, to gaskiya hankalinta baya kai, ta koma kan waya, ita suna chatting irin da ƙawarta ko kuma da wani abokinta ko saurayinta dai haka. Hankalinta duk yana can. Eh, to kin ga iyaye ma suna mata magana. Wasu gaskiya bai kamata ana barin su suna riƙe wayan ba.
Gaba ɗaya ma.
Eh.
Masha Allah. To, kuna dai ji da kunnen ku, iyaye da ma duk waɗanda suke da ruwa da tsaki akan harkan social media da kuma tarbiyyar yara. Kamar yadda kuka ji sun tattono mana disadvantages in social media, kamar yadda Zainab take cewa yana ɗauke wa yara hankali ga abu masu muhimmanci da suke yi, ko iyaye ne suke musu magana a gida hankalinsu baya wurin, ko aiki suke yi a gida hankalinsu baya wurin. Yarinya za ta iya ma barin abinci watakila ya ƙone don tana harkan social media. Yana iya jawo, to kun ji, yana ma iya jawo gobara. Malama Umaima ta ce mana yakan sa alfasha ya yaɗu ko tsakanin maza da mata, kuma tabbas wannan yana faruwa. To abin da dai sauran abubuwan da suka faɗa. Malama Safina ta ce mana yakan hana yaro karatu, yakan ɗauke ma yaro hankali akan karatu, wanda kuma a wannan marhala na rayuwar shi abin da ya kamata ya mai da hankali a kai shine karatu. To duk da cewa wannan mun taɓo ɓangaren yara ne, abin da zai baka mamaki, iyayen ma kansu suna nan suna cikin irin waɗannan abubuwan. To wai a yau wane ne zai dawo da wani kan hanya? Su iyayen da suke da ragamar tarbiyyan 'ya'yan, ko kuma 'ya'yan da suke jira iyayen su samu tarbiyyan su ba su? Wane ne zai dawo da wani kan hanya? To ma idan muka yi weighing ɓangaren advantages da disadvantages in social media ɗin nan, shin za mu ce ne a kulle social media kamar yadda Malama Umaima ta ce, ko ok, Malama Zainab take cewa wasu ma bai kamata a ba su ba? Shin za mu gani cewa ya kamata a ce ma an yi banning social media ne, ko kuma ya kamata a yi healing a ce a ci gaba da yi? Malama, me kike gani? Shin social media ya kamata a ce an daina yin amfani da shi saboda ayyukan da yake ciki babu kyau, ko kuma abubuwan da ake yi masu kyau sun fi yawa, a ci gaba da yi? Ke a naki?
A nawa dai abin da dan ce, ta wani fannin yana da mahimmanci social media kamar sada zumunta. Ta wani fannin kuma gaskiya bayi da amfani.
To me yanzu in za a baki shugabanci, a ce kina da zaɓi, yau ke ce Tinubu, kina da zaɓi a Najeriya nan a ce an soke social media ko kuma a ci gaba, wanne za ki zaɓa?
Baran ce dai a soke, baran ce a ci gaba.
To, masha Allah. Ta ce za ta ce a ci gaba. Malama Safina, ke fa?
To, gaskiya ni ma kamar nata ne, ba zan ce a rufe ba.
A soke ba.
Eh, saboda shi social media din wasu ne, wani abu ne wanda wasu suka Ƙirƙire shi don su suna samun kuɗi, kuma su sauƙaƙa wa mutane hanyar sada zumunta ko kuma business, irin misali dai abubuwan dai masu kyau ɗin. Amma wasu sai suka ɗauke shi kuma suke yin wasu abubuwan
abubuwan da ba shi da kyau.
To a tunanina dai su ɗin ne kamata.
Ok, a nemi wani hanya. Masha Allah, ina son wannan shugabanci naki.
Eh, da za su
Ke ba za ki soke ba, amma za ki nemi hanyar da za a yi, wato a toshe wa'yancan abubuwan da ake yi ba su da kyau, za ki ɗauki mataki a kai. To masha Allah, ke fa Malama Hajara, me ra'ayinki?
Gaskiya ba za a ce ba saboda A'a, ba wai saboda ina jin daɗi ba, yana da advantages da yawa.
Saboda kina jin daɗin shi.
To idan aka soke kuma, mutane gaskiya za su ɗan samu wahala.
Wahala in what sense?
Kamar ta sada zumuncin ma za su, kamar yanzu ina zaune zan iya yin, an bani assignment haka ban da textbook, zan iya rubutawa in Google ɗin shi ya fito min in samu answers, amma kuma idan aka yi banning ɗin shi, dole sai na je na siya textbook ɗin nan. Sada zumunci ma kuma gaskiya zai ɗan yi ƙaranci.
Zai yi baya. To amma yanzu kina ganin a social media sada zumuncin ake yi mai yawa?
A'a. Ana ɗan sadarwa, amma kuma an fi yin shi wancan. Kawai za a yi pinning wa'inda suke abu mara kyau.
To masha Allah. Malama Umaima.
Su ɗin za a iya banning ɗin su ai.
Ok, za a iya banning ɗinsu?
Su ɗin.
Sai a bar wa'yancan masu yin abubuwa masu kyau ɗin. To masha Allah. Malama Umaima, ke fa?
Dan ce a abin da Safina ta faɗa kawai a bi shi. Kar a rufe.
Wato a ci gaba.
A ci gaba.
Eh, amma dai a ɗauki mataki.
Eh, a ɗau mataki.
Suke mara kyau.
Na gane, masha Allah. To Malama Zainab, ke fa?
To, ba zan ce komai ba saboda wasu aka rufe
Ba za ki ce komai ba? Kawai za ki bari a ci masu yin mai kyau su ci gaba.
A wasu shine hanyar amfani wasu, saboda yadda Umaima ta ce, wasu shine hanyar business ɗinsu, sun ga suna yin kasuwanci, kun ga sun aka rufe irin su ba za su ji daɗi ba. Kuma wasu kin ga irin yanayinsa yana musu amfani, wasu kuma gaskiya ban ga amfanin yinsa ba ma. To wasu kin ga shine hanyar ƙaruwansu, wasu kuma wasu da wasu su suke ɓata wasu. Shi yasa aka taru aka zama haka, amma a gyara shi ne daidai.
Haka ne. Ke ma dai wato kina nan ba za ki ce a daina ba, amma za a ci gaba, Amma za a ɗauki mataki.
Amma a gyara.
Ai su wanda suka yi ƙirƙire shi, ai su suna da hanyar da za su yi su cire wayansu.
Suna da shi. To ai wani abun kuma kin san a dole sai a hukumance za a yi. Su sun yi ne don su samu kuɗin su. Ya rage ma hukuma ta gani menene abin da ya kamata a yi a kai. Idan hukuma ta yi magana, akwai abin da za a iya bari, akwai abin da kuma za a iya ci gaba. To alhamdulillahi. To gashi dai ana ta tattaunawa akan social media nan, inda a ce nan forum ne na shugabanni ko na stakeholders a ƙasa ko kuma a jiha. Na san wasu a gida hankalinsu yana nan yana ta tashi saboda za a iya yin abin da ba zai kawo musu sosai, ba zai kawo musu result mai kyau ba. To yanzu dai gashi nan dukanmu mun san yadda social media yake, musamman TikTok nan da ake magana, musamman TikTok nan da zaka ji kowa yana magana. Ban san yaya TikTok nan yake ba saboda ba yin shi nake yi ba tukunna, duk da cewa ina so in fara. To amma su menene abubuwan da suka fi yawa a TikTok ɗin? Da gaske ne mata sun fi yawa a TikTok ɗin? Kuma abubuwan da ake yi wasu iri ne?
Mata sun fi yawa.
Malama Hajara.
Mata sun fi yawa a TikTok.
Me suke yi?
Gaskiya akwai marasa yin abu mara kyau. Amma akwai wanda
Akwai marasa yin abu mara kyau, akwai wanda suke yin abun da bayi da kyau. Kamar mene?
Wayansu sai su ɗauka kawai irin sun ga suna da number, sun yi kuɗi haka, su saka waya, a ɗan sa kiɗa a sha rawa, sai a yi posting wa duniya. To wasu kuma gaskiya suna amfanarwa sosai. Sukan su sa wa'azuzzuka ne, su ɗan yi karatu haka. Gaskiya yana da amfani irin nasu. Amma wasu kam
Kwata-kwata ba kyau. Wato abin da na kula da social media waɗanda nake yi, na kula da cewa wayan yana da wani abu, wani addiction ɗin da bashi da kyau. Kuma sai ka yi fighting ɗin shi sosai sosai kafin ka iya zama productive. Hatta karatun da ake cewa ana yi a kai. Personally ni ma na sha in ɗauki waya da niyyan ga abin da zan yi, amma kafin minti 30 sai in ga ba abin nake yi ba.
Wani abu daban kuma nake yi. Mun gane? Yana da influence.
Sai ya rufe.
Ina googling wani abu, ina ganin sai wani ɗan abu ya ɗan zo.
Yawa Shikenan, sai ka tafi wani abu daban.
Sai ɗan ce bari ɗan duba.
Kuma yanzu rayuwan ya zama kaman cewa idan babu wayan nan har wani zazzaɓi zazzaɓi kake ji. Muddin kana danne da waya, yau a ce wayanka bai wuni a hannunka ba, sai ka ringa jin wani zazzaɓi zazzaɓi.
Ba za su iya rayuwa ba waya ba.
Yau ya kasance iyaye a gida.
Ai akwai wasu wanda za su hana cikin su cin abu amma kuma su sa data.
To, irin wayannan abubuwan da suke faruwa duka ne mun san ya sa mun koma baya. Hatta tattalin arziki ya koma baya dalilin wannan. Karatu ya koma baya, don yanzu hatta WAEC ana iya turawa yaro a waya, Answers ɗinsu a waya su kufa da sauransu.
Amsa.
To, ni ba abin da ya fi ɗaga min hankali kamar wannan productivity inda yake hana mu, musamman matasa. To, ke a ganinki, Malama Fatima, wani hanya matashi zai bi ya ga ko da bai daina ba ya rage wannan influence na social media ɗin?
Ya kamata a ce wanda suke irin post ɗin banzan nan ko irin videos ɗin nan, a daina liking ɗinsu, a daina followers ɗinsu. Idan aka daina, to wani abun zai iya raguwa a faɗin.
Idan ba sa samun followers da likes.
To, za su rage yin abin, eh, za su ce kamar ba su da followers, ba su da kaza ba, eh, ba a yi.
Na yarda da wannan gaskiya.
Eh, ba su burgewa, eh, sai su daina, eh.
Na fahimta. Gaskiya wannan shawara ne mai kyau wanda matasanmu akwai, kamar yadda wata take faɗa a cikin ku, ana yin abu mai kyau, ana yin abu mara kyau, musamman karatu ɗin nan. Hatta hadisai da kuma wasu fatawowi zaka samu a cikin social media. Wani ma littafi ɗungurungum zaka ga an kafa shi, an karanta shi daga farko har ƙarshe, kuma ya yi amfani, kuma mutum ya zauna ya saurara kuma ya amfana da shi. To amma ba za ka ga wa'annan littattafan da irin wa'annan abubuwan da ake yi suna samun likes da followers kamar yadda wa'annan suke yi ba.
Abun za su samu followers da
Gaskiya, to da matasa za su karkato da hankalinsu a wannan abubuwan da ake yi don amfaninsu, ina jin da gaskiya ne wa'ancan ɗin ko da za su ci gaba ba zai yi tasiri a zukatan mutane ba.
Za su ragu.
Ko da su ci gaba ma za su rage.
Za su ragu, za su rage yin abin da suke.
Ko za su ci gaban ma ba zai lalata wa al'umma tarbiyya kamar yadda yanzu yake yi ba. Malama Safina, ke kuma me kike ganin ya kamata a yi? Ita ta ce a daina following ɗinsu, a daina liking ɗinsu. To wani mataki kuma kika ga ya kamata matasa su ɗauka?
Matakin da ya kamata su ɗauka shine su rage gaskiya amfani da waya sosai.
Su rage amfani da waya.
Eh, su rage amfani da waya sosai, saboda wanda in ka saka abu a ranka za ka daina, za ka iya daina. To su rage amfani da waya, saboda idan har baka dubawa, idan kana yi kaɗan kaɗan ne, kana yi tun farko, a ce ka fara daga kawai kana sa kamar mata haka. Misali, tana sa kawai waƙa ne kawai ta yi rawa, maybe farko ta fara kawai da haɗa hotunan ta ne ma, sai ta ga wata ta yi bidiyon yayi ta samu likes fiye da nata.
To wai shi likes ɗin me yake ƙara maka?
Yana
Yana ƙara maka ƙwarin gwiwa.
Ƙwarin gwiwa, ƙara maka kanka.
Irin kowa san
Eh, sai su ƙara yi.
So za ta ga wata ta fi ta likes hakan nan, sai ita ma ta ce za ta yi bidiyon rawa. Ita ma haka ne gaba gaba. So in suna rage amfani da wayan, maybe zai ɗin taimaka su daina kallo har su yi ta gaba. Don kullum abin gaba yake ƙara.
Gaskiya gaba yake ƙarawa. Allah ya kawo mana sauƙin shi.
Za su yi
Sai sun yi practical tukunna za su yi.
Sai an yi rehearsal.
An yi.
An ƙware.
Sosai. Sai an yi zo a yi, idan aka yi ma fa za a yi ne a ga irin wanda ya fi kyau.
To, ko dai kina yi ne?
Kana dai kallon wanda suke yi ne yasa kake kalla. Eh.
Kina kallo, kina liking, kina kallo.
A'a, kawai dai kallo ne.
Ina liking, amma kuma ba komai bane ake liking. Ai akwai abin hankali da za ka yi liking, akwai wanda ba za ka yi liking ba. Eh, akwai wanda ai akwai masu kawai comedy ne haka, suna sa mutane dariya. Idan ranka ya ɓaci ka hau.
Sai ka ji hankalinka ya kwanta.
Maka rai, suna saka dariya, amma kuma kai ba gaskiya.
Malama Zainab, wasu abubuwa ne mutum ya kamata ya yi wanda ba a waya ba, wanda zai ɗauke mishi hankali akan social media?
Abubuwan da mutum ya kamata ya yi ba a waya ba, kamar ya?
Kamar wasu ayyuka da zaki yi wanda zai sa ki cire hankalinki akan waya, bare ma kuma social media.
Eh, to ya kamata a rage yawan amfani da wayan ma saboda yakan jawo matsala.
To ai yanzu yanda in kika kula da al'umma, ba zai yiwu kawai ki ajiye waya shikenan ki kwanta ki bacci ba. To me ya kamata ki yi in kika ajiye wayan? Me ya kamata ki yi wanda zai baki, zai ɗauke miki hankali akan social media, ya sa ba za ki ji ma sha'awan kina so ki social media din ba?
Eh, ai an ce ko mutum ransa na ɓace ne, idan ya yi tilawan Ƙur'ani yakan ji dama dama a ransa.
Masha Allah.
To ni a ganina idan ka ɗan bi ta yanda ka iya, to hakan zai ɗan sa kullum kana yi kana yi, dama ai shaiɗan ne ke zuga ka kar ka yi abu. To idan ka fi ƙarfin shaiɗan, ai komai ya yi.
Masha Allah, ta ba mu ko amsan da ya dace, amsan da ya kamata. Ta ce ka ajiye social media ɗin, ka yi karatun Ƙur'ani, zai fi maka alkhairi, kuma wannan daɗin tilawa zai sa ka manta ma da social media. Malama Umaima, ke kuma wani shawara zaki ba wa matasa akan social media ɗin nan da yadda za su yi aiki da shi?
Su ringa yin posting abu na hankali kamar karatun Alkur'ani. Su daina posting abin banza saboda yana taɓa mutuncin iyayensu na gida. Su ba sani ba, sai sun zo za su yi aure a nunnuna a ce ai ba za a aure su ba. Wani ma babban matsala ne.
Masha Allah. To Malama Hajara, ke kuma a gurguje wani kira zaki yi wa su kansu iyayen da zaki ga misali a rawa za su je suna a aure, a biki za su je suna tiƙa rawa tare da 'ya'yan nasu, kuma da kansu su ma su yi posting a social media, ko da ba su yi posting ba sun dai tiki wannan rawan da su da 'ya'yan nasu, wani shawara zaki ba su?
Ba wasu za su yi saboda ba zai yi a ce gaba ɗaya gurin ba kamera ba.
An je biki.
Dole sai
Sai an samu wanda yake yin videos.
Ko ta gaba dai dole sai an samu wanda zai ɗauki hoto.
To wani shawara zaki ba iyayen?
To abin da dai zan ce kawai, iyaye ko ba za su daina ba, ya kamata su rage saboda yana taɓa mutuncin 'ya'yansu. Ko da 'ya'yansu ba sa yi, gaskiya zai taɓa musu mutunci. Ba mamanki ba ne muka ganta tana kaza kaza, a gaskiya ba ce ba.
Akwai matsala.
Ko da kana son ta da gaske ma zai
Zai taɓa mutuncin. To alhamdulillah.
zai taɓa mutuncin, more special ma a ce idan kina da 'ya'ya mata, gaskiya zai taɓa mutuncin 'ya'ya mata.
To alhamdulillah, lokaci a kullum yana mana barazana kamar yau ma, amma ina fata duk abubuwan da aka faɗa zai amfani iyaye, zai amfani matasa da ma al'ummar musulmi baki ɗaya. Da wannan muka zo ƙarshen wannan program ɗin. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.